Bismillahir Rahmanir Rahim. Bariki Alalen Gero kashi na 13. Ta jima tana haki da numfarfashi kamin ta samu ta dawo daidai. Wai yau ita ce surukarta yar uwarta take kiranta da jaka a kunnenta ba tare da ta ji tsoron fushin nata ba. Tana jiyo Samiran tana ta magana amma ta kasa cewa da ita uffan don abin ya girmame wa tunaninta. Ita ko Samira jin Hajiya ta yi shiru bata kula ta ba ne yasa ta ja dogon tsaki tare da cewa, aikin banza, ina magana ta yi min banza, tsabar duhun kai. Duk abin da Samiran ta faɗi a kunnen Hajiya ne, ta ji komai. Ƙara narkewa Hajiya ta yi a ƙasan tana sake tariyo abin da ta ji ɗin a ranta. Wayar Samira ta kashe, ta kira kuma lambar mahaifiyarta ta zayyana mata ƙarya da gaskiya, ta hau kai kuma ta zauna mahaifiyar tata. Mahaifiyar Samira wayar Hajiya ta kira bayan ta kammala waya da ‘yarta. Hajiya na ganin kiran ta san kwanan zancen, don haka ɗagawa ta yi a sanyaye. Aiko tun kafin ta ce komai ita ta riga ta cewa, wai nake jin wani zance wai Ashraf ya daki Samira. Na ce to kina uwar me ya kama min yarinya ya buga sai ka ce jaka. Sai ka ce jakar uban shi ce ya siyo masa. Cewar momin Samira cikin fushi. Wayyo Hajiya, zuwa lokacin tuni hawaye na ɗimbin nadama sun wanke fuskar ta da na sani wanda ta yi har babu iyaka a take a lokacin. Ai dama dole ki kasa magana tunda kin haifi ɗa mara tarbiyya wanda bai san darajar ki ba bare ya san ta matarsa. To wallahi ki faɗa masa duk sanda ya kuma dukar mini ya ko ta ce za ta raba mu. Kin ta kashe wayar Hajiya ko kifewa ta yi akan gadon ta saka kuka mai sauti. Dan so take yi ta fidda komai daga cikin zuciyarta ko ta samu sa'ida, amma ta kasa. Kiran Samira ta yi ta ƙara ziga ta kanta kama kar ta kuma bari a wulaƙanta ta, ta yi duk mai yiwuwa wajen ƙwatawa kanta ‘yanci. So sai ta gamsu ta yi na'am da shawarar ta uwar tata. Rumana, ni fa yunwa nake ji, Ashraf ya faɗi haka a shagwaɓe lokacin da ya shigo ɗakin ta ya same ta da dare. Dan waro ido ta yi gami da fari da su ta lumshe su sannan ta ce, duk abincin da na ɗura maka ka ci amma baka ƙoshi ba. Dako baka yayi har da hannu a ƙirji shi a shagwaɓe. Me abincin nake so ni, ba wai abincin nake da buƙata ba, kin gane ai. Rahoto ya haɗe ta da jikinsa ya ɗora hannunsa a gadon bayanta. Wani zillo ta yi tana ƙare masa kallo tare da cewa, kar mu haka da kai. Haka nan dai da dabara da komai ya samu kanta. Ta so mu je in miki wanka tunda kin ki tashi ki je ki da kanki, cewar Ashraf yana murmushi. Shiru dai masa bata kula shi ba dan ta san ko me za ta ce bai zama lalle ma ya bar mata ɗakin nata ba. Shi ko ganin ta yi hakan ne yasa ya miƙe ya saɓe ta tamkar wata jaririya. Aiko sai zillewa take yi amma ya ƙi ajiye ta, sai ma tsokanar ta da ya shiga yi tana kuka. Rumana kuka kawai ta sa mishi tunda tayi tayi ya ƙi ya daina tsokanar tata. Ko gurin wankan ma Rumana sai da ta fara ƙosawa. Dan gaba ɗayan lamarin na Ashraf yanzu mamaki yake bata. A ɓangaren gidan su Ashraf kuwa, ranka ya daɗe, da ka duba lamarin nan da kyau, auren zumunci ne fa, amma shine har cin mutunci irin haka zai biyo baya, cewar Hajiya tana share ƙwallon da ta taru a idanuwanta. Auren zumunci ko auren kwaɗayin shura da ɗaukaka? Ai tun farko na nuna miki illar da ke tattare da hakan amma kika turje. Ai yar uwarki ce, dole ki aura masa yarta, cewar mai gari ba tare da damuwar komai ba a tattare da shi. Wallahi sai ya sake ta, ba zai yiwu ya ci gaba da zaman aure da wacce ko kallo na a matsayin babba ba ta akan wacce take kallo na a matsayin dabba ba. To wannan kuma ruwanki, ni babu abin da ya sha min kai, duk yadda kika ga dama, cewar mai gari. Kuka Hajiya ta sa mishi, cikin kukan take faɗin, yanzu a ci mutunci na amma kai ko a jikinka har ma kake cewa babu ruwanka, ina son da kake yi min ya tafi? Ta ƙara rushewa da wani kuka. Dariya mai gari yayi sannan ya gyara zaman shi da kyau ya ce, son ki na nan daram Sadiya. Sai dai ai kin nuna min ɗanki ne ke kike da iko da shi, don haka wallahi kin ji na rantse aikin da kika faro ke ce zaki gama shi ke kaɗai. Ni kin ga kar ma ki kuma faɗa min laifinsa. Ehe, kin ji na gaya miki. Za ni Abujar gurin shi, ta faɗa haka tana share ƙwallonta. Murmushi mai gari yayi sannan ya ce, zaki je ku kama damba ne? To ki dai iya bakinki dan kar ta ji haushi ta doke miki bakin a banza. Ganin so yake ya maida ita mahaukaciya yasa ta miƙe ta fice daga ɗakin nasa zuwa nata, ranta na yi mata zafi. Washe gari da sassafe ta ɗauki hanyar Abuja ƙarƙashin rakiyar direban gida. Ko Ashraf bai san da zuwan nata ba sai ganin ta suka yi kwatsam a gidan. Rumana ta tsorata da ganin Hajiya don duk zaton da ta zo wulaƙanta ta ne ta raba ta da mijinta, shi yasa duk take a tsorace da zuwan nata. Ranar Samira ce da girki kuma Hajiya a ɓangaren na Samira ta sauka, sai dai ko ruwa bata samu damar ta bata ba. Sai Rumana ce ta kawo mata abinci da ruwa da lemo da dambun nama. Sosai Hajiya ta ji daɗin hakan kuwa. Nan yamma na yi Samira ta samu Hajiya a falon da ta barta ita da kayanta tun zuwanta ta tsaya mata aka ta ce, tun da kin zauna sai da dar abinci kike yi kuma baki faɗi abin da ya kawo ki ba. Hajiya bata yi mamakin batun na Samira ba, don haka amsa ta bata da cewa, dama idan uwa za ta zo gidan ɗanta sai da wani dalili za ta zo. Eh mana, dole sai da dalili kwakwara mana, kuma dan saboda in mai gidan ɗan.
Saboda in dan mai gidan ɗanta ne, matan gidan ba 'ya'yanta ba ne ba. Yi musu karan tsaye ba nata ba ne ba, Samira ta faɗa tana huro cingam da yake cikin bakinta. Hajiya shiru dai bata samu damar amsa ta ba har zuwa lokacin da Rumana ta shigo kawo mata abincin dare cikin adanta mai kyau da tsari. Tsuguna ta yi ta gaida Hajiya, sannan ta ce, "Ga abinci Hajiya, da fatan ban kawo a makara ba," ta faɗi haka a ɗan tsorace. Murmushi Hajiya ta yi ta ɗora hannunta akan kafaɗin Rumana ta ce, "'Yata 'yar albarka, baki yi laifi ba. Allah ya baku zaman lafiya mai ɗorewa a gidan nan." Tunda kai Rumana ta yi wani irin sanyi na ratsa ta, tace, "Amin Hajiya." Hira ta ɗan taya Hajiyar, suna tsaka da yin hirar Samira ta katse su da cewa, "Ni fa munafurci ne bana so. Na ga dai wannan ɗin ai 'yar uwata ce, shishigin na uban menene haka munafuka?" Kallon uku saura kwata Rumana ta yi mata sannan ta ce, "Au, ashe 'yar uwarki ce, amma ba alama. Ni ko kin ga ai mahaifiyata ce, shi ko lamarin mahaifi ba a wasa da shi, kuma ba sai an baka dama ba." Tana kaiwa nan ta yi wa Hajiya sai da safe ta yi ficewar ta bar Samira tana ta faɗa. Ko da dare yayi, Ashraf ya dawo part ɗin Samira, ta falon shi ya shiga ɗakin. Shi yasa bai san Hajiya na falon ba. Wanka ya kintsa sannan ya fito falon inda ya samu Samira ta sa Hajiya a gaba tana faɗin, "Yau girki na ne Hajiya, kuma zaman ki a nan zai iya takura mana mu kasa sakewa da juna. Ki tashi ki koma ɓangaren Rumana, amma ni nan gaskiya zaki takura mini." Rumana ce washe gari ganin cewa Ashraf a ɓangaren ta ya kwana, domin ta ji alamun ya shigo ɗakin nata ba tare da ta ankare da hakan ba. "Ni fa ban gane ba mijina, tun jiya sai jefa ni kake yi a duhu, ka ƙi kai min ƙarin bayani. Wallahi zuciyata bata min daɗi akan abin da muka aikata ba," cewar Rumana tana taya shi saka kaya. Tallafo da ya zuwa jikinsa tare da cewa, Me yasa kike son ki koyi rigima ne baby?" Ya faɗi haka yana ɗora hannun shi a kafaɗarta. Turo baki gaba ta yi sannan ta fara ƙoƙarin ƙwacewa daga jikin nashi tare da cewa, "Kai min bayani hankali na ya kwanta dan Allah," ta faɗi hakan a shagwaɓe. Dariya ya sake yi ya ɗauki jakarsa ya fice a ɗakin. Da gudunta ta mara mishi baya tana ci gaba da magiya har suka iso wajen cin abinci. Zama yi kan kujera sannan ya ce, "Rumana, kin dai san ba zan yi abin da ya saba wa shari'a ba. Samira a daren jiya ta ci zarafin Hajiya, kuma ita Hajiyar da kanta ta bani umarnin in sake ta, kuma na yi hakan tun a jiya." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita Hajiyar da kanta za ta ba da umarnin kashe auren ƴar ƴar uwarta?" cewar Rumana cikin tashin hankali. "Kinga kwantar da hankalinki, ita ta zaɓi haka Samira, shi yasa Hajiya ta ce hakan. To don haka kinga babu buƙatar mu damu da hakan. Da haka addu'a ce Allah zami, Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi," ya faɗa yana jan hancinta. Tsoro ne ƙarara akan fuskar ta, jikinta sai kirma yake, wanda shi kanshi ya fahimci hakan. Hannunta sai karkarwa yake yi yayin zuba masa abinci, sai zubarwa take yi a ƙasa. Da sauri ya riƙe hannun nata ya ja ta kan cinyar shi ya zaunar da ita. Ya ce a tausashe, "Menene ya tsorata ki Rumana?" Kukan da take ɓoyewa ne ya ƙwace mata. Aiko cikin kukan tace, "Samira da kuke alaka ta jini ma Hajiya ta sa ka sake ta, bare ni kuma bare. Shine tsoro na, Hajiya ta ce ka sake ni nima. Kar Hajiya ta ce ka sake ni nima." Ta karasa maganar kamar wacce aka zane ta. Dariya yayi sosai sannan ya ce, "Samira laifi ta yi, shi yasa Rumana ta ko da yaushe akan daidai take," ya faɗa haka yana kuma jan hancinta. Haka dai ya sa ta a gaba da tsokana har ta saki ranta. Abinci suka ciyar da juna sannan suka ɗauki na Hajiya suka nufi shashinta da shi. Da salamarsu suka shiga falon a tare, Hajiya na kishingiɗa akan kujera da fara'a ta tarbe su. Bayan sun gaisa ne Rumana ta zuba mata abinci ta miƙa mata. Hajiya na tsaka da cin abincin ne Rumana ta ce a ɗan tsorace, "Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri ya dawo da Samira ɗakin ta." Bata gama rufe bakinta ba aka banko ƙofar falon aka shigo. A tsorace suka kai duban su gurin mahaifiyar Samira ce cikin fushi ta fara magana, "Har ni za a ciwa mutunci a gidan nan? A sakar mini budurwar ya? To wallahi sai na ga uban da kuka taka," ta faɗa hakan cikin tsantsar rashin mutunci. "Tashi kuje, tashi kuje, Allah ya yi muku albarka," cewar Hajiya. Miƙewa Ashraf ya kama hannun Rumana suka fice daga part ɗin ba tare da sun kula ta ba. Rumana raka shi ta yi har mota sannan ta wuce part ɗin taranta duk babu daɗi saboda ba ta son rigima ita. Hajiya miƙewa ta yi ta wuce ɗakin da yake mallakin ɗanta. Aiko haka mahaifiyar Samira ta gama mata cin mutunci ba tare da tunanin komai ba kana ta fice daga gidan. Tun daga wannan lokaci komai ya dawo daidai a rayuwar Rumana. Mijinta ya maida ita makaranta ta ci gaba da faɗa da iliminta, ba abin da ta nema ta rasa. Mahaifiyarta gida na gani na faɗa Ashraf ya gina mata a garin nasu, ya sa mata komai na more rayuwa a ciki. A ɓangaren dangin mijinta ba ta da matsala da kowa, suna zaune lafiya, tana mutunta su, ma suna mutunta ta. Ba irin tozarcin da iyayen Samira ba su yi ba kan sakinta da aka yi, amma Hajiya ko Ashraf ba wanda ya ce ta tafasa, dole suka haƙura su ma suka rungumi ƙaddara. Yau tun safe Rumana take jin ta bata jin daɗin jikinta, wanda hakan sosai ya tilasta mata rashin zuwa makaranta. Bata bari Ashraf ya san bata da lafiya ba har ya fita ofis. Bayan fitarsa ne abin ya ta'azzara. Wayar ta ya kira har sau uku bata ɗaga ba, hakan sosai ya razana shi. Da sauransa ya ɗauki excuse a ofis ɗinsa ya fice zuwa gidan a tsorace. Tun daga falo yake kwala mata kira amma shiru bata amsa ba, hakan ne yasa ya shige zuwa ɗakin nata. Kwance take akan tiles ta yi amai duk ta galabaita. A guje kanta ya tallafo ta zuwa jikinsa yana faɗin, "Me ya faru da ke haka baby?
Wayyo Allah na, me ya samu da ke haka? Da ƙyar take iya cewa zazzaɓi ne tana hawaye. Rungume ta yi a jikin shi kamar wani zai ƙwace masa ita, yana faɗin, bari na kira doctor. Sannu kin ji? Ina office amma jikina ya bani da matsala, ya faɗi haka yana shafa gadon bayanta. Lambar Dr. Safiyar ta asibitin Umma Abiha ya kira ya buƙaci taimakonta. Bayan sun gama maganan ne ya kashe wayar. Ajiye ta yi a gefe ya shiga aikin gyara inda ta ɓata da aman. Bayan ya kammala ne ya shiga toilet ya haɗa mata ruwan wanka mai zafi, sannan ya zo ya ɗauke ta zuwa toilet ɗin. Sai kukan da baya so take masa, amma dai haka nan ya mata wankan ba tare da ya kula ta ba. Da kanshi ya shirya ta tsaf, sannan shi ma ya je ya shiryo ta, ya haɗo mata mai zafi, ya zo ya tashe ta ya bata. Da ƙyar ta sha, sai shagwaɓa take yi iya san ranta har likita ta ƙaraso gidan. Bayan sun gaisa ne likita ta shiga aikin ta. Duk abin da ya dace sai da ta yi mata, inda ta gano ciki ɗan sati 4 ne a jikin Rumanar, wanda shine silar zazzaɓin nata. Ina taya ku murna, madan na ɗauke da ciki na tsawon sati 4. Tana ɗauke da ciki har na tsawon sati 4. Fatan mu da addu'a shine Allah ya inganta, cewar Dr. Safiya tana murmushi. Ashraf rasa bakin magana yi tsabar farin ciki, yayin da Rumana kuma kunya ce ta kama ta jin cewa wai tana da ciki. Mun gode sosai doctor, Allah ya saka miki da alkhairi ya sa a fi haka. Na ji daɗi sosai da wannan albishir. Cewar Ashraf cikin tsananin farin ciki. Ba komai Ashraf, an zama ɗaya ai, kawai dai a kula sosai wajen bata kulawa, banda yin duk wani abu da zai sa ranta ya ɓaci. Yawan aikin gida duk za ta rage, kuma yawan kuma mu'amala ta aure a yanzu kar a takura da yawa, hakan zai taimaka wajen zaunuwar cikin, cewar doctor tana ɗan murmushi. Komai za a kiyaye doctor insha Allahu, cewar Ashraf yana murmushi. Magunguna ta bata tana ɗan tsokanar ta, amma Rumana ta ki cewa komai, sai ɓoye fuskar ta take a tafin hannunta saboda kunyar da take ji. Raka doctor yayi bayan ya mata kyakkyawan biya da har sai da abin ya bata mamaki ganin maƙudan kuɗin da ya bata. Raka ta yi har mota, sai da ta tafi sannan ya dawo gurin Rumana wacce ke zaune ta yi tsaro tana tunanin wuyar da ta sha a wancan karon. Duk wani motsinta ya sani, don haka ƙarasawa yi gurinta da fara'arsa ya ce yana kamo hannayenta, wannan ba irin wancan ba ne ba, na ce miki wannan da kaina zan haifo shi. Ke kina ta bacci ma, ya faɗa hakan cikin sigar tsokana. Ai ko bata san lokacin da ta kwashe da dariya ba. Haka yi ta sa ta dariya don ta mance da tsoron da take ji. Tun daga wannan rana abin nema ya samu a gurin Ashraf. Ko da wasa bai barin Rumana ta yi komai, sai dai shi ya yi mata da kansa. Shi zai ta yi, baya bari ta ɗauko komai komai ko aiki da za ta yi, kowane irin aiki za ta yi shi zai yi. Dole ya sa ya zage yake mata komai kan ya bar gidan, kuma ko da rana sai ya dawo ya sake duba ta. Makaranta ma ta kwamfuta take joining ɗinsu ya hana ta zuwa sai cikinta ya yi ƙwari. Doka ɗaya ce ya kasa bi, ita ce ta mu'amalar aure, don baya jin zai iya kwana ɗaya ba tare da Rumanarsa ba. Cikinta ya girma sosai, haihuwa ko yau ko gobe, kayan haihuwa ba wanda ba a tanada ba, shi yasa suke ɗan fita lambun gidan yawon motsa jiki. Yau ma kamar kullum bayan sun dawo daga lambun sun yi wanka, yana kimtsa ta ta sa hannu ta shafo sajen fuskar ta ce, ashe wannan ɗan aljannar mai gari yake ƙoƙarin aura min. Na so in cuci kaina, ashe wannan ɗan aljannar mai gari ya so ya aura min, amma na so in cuci kaina. Wai har da fitowa bariki. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Ashraf ya ce, bariki ko ta gani ta faɗa. Ita aka buga kuma mun ganta ma barikin. Duk duka ta kai mishi tana dariya ta ce, gaskiya zan so ganin zaman aure tsakanin Habu da Amira, ko ba komai za a ci dariya. Ba kaɗan ba, dan na fahimci yawon barikin ma Amira ce jagaban komai. Wallahi fa. Wai dan duk mu gujewa auren ɗan mai gari. Dan ni lokacin yunwa nake ji, kunya nake ji a ce an yi biyan bashi da ni. Mahaifinki ba bai ci bashin kowa ba, sun tsara hakan ne shi da mai gari a lokacin da yake gargarar mutuwa, saboda ƙaninsa so yake ya aura wa ɗansa ke, shi kuma mahaifinki bai so, shine mai gari ya ce zai komai don ganin hakan bata faru ba. Shine ya kirkiro cewa yana bin mahaifinki bashi, to hakan ne zai sa a ba ɗan shi aurenki. Ta hakan ne kawai ƙanin mahaifinki zai bari a yi abin cikin sauƙi, tunda ba zai biya bashin mahaifin naki ba. To ni ma lokacin da na ji labarin za a min aure sai na nuna bana so, sai na ƙaurace wa gidan gabaki ɗaya. Dan a lokacin ita ma Hajiya zancen ta kullum sai na auri Samira, ashe dai zaɓin mai gari, zaɓi na gari mai gari ya na so cutar kaina, ya ƙarasa maganar yana ɗan mintsininta. Haka suka yi ta tsokanar junan su kan abubuwan da suka faru a baya, suna ta dariya abin su. Ashraf bai sanar da Romana shirin da yake musu ba sai da ranar tafiya ta zo, ya zo ya same ta ya fara shirya kayan su. Sai da ya gama tas sannan ya ce, to maman twins, yunƙuro ki taso mu tafi. Ido ta waro ta ce, ina za mu je ma a daren nan? Ta yi tambayar tana yunƙurin tashi. Kanada, ya bata amsa. Me kake nufi Kanada fa ka ce? Ƙwarai kuwa, a can zaki haihu saboda ki samu kulawar da ta dace ke da yan biyunki, ya bata amsa yana riƙo hannunta. So sai hakan ya faranta ranta dan ta ma rasa me za ta ce, sai kawai ta rungume shi tana kukan farin ciki.
A waya duk suka yi sallama da iyayensu da ma dama Ashraf ya jima da faɗa musu, ita ce dai bata sani ba. Fatan aje lafiya a dawo lafiya gami da fatan nasara suka yi musu. Kwanan su 2 da zuwa Rumana ta haihu, inda ta haifi 'ya'yanta tagwaye, duk maza masu kama da ubansu. Irin murna da farin ciki da suke ciki abun ba na wasa ba ne. Addu'o'i yayi musu babu iyaka. Sannan ya sa musu sunan mai gari da baban Rumana, wanda ake kiransa Hamid da Hamad. Satin su 2 a can, kasancewar ƙasar akwai sanyi sosai, Ashraf yayi musu shirin dawowa Najeriya dan kar yanayin ya cutar musu da yaran su. An yi suna na gani na faɗa a gida Najeriya, kowa murna yake yi da wannan haihuwa. Rumana rayuwa ta sauya ita da mijinta, soyayya kullum sabuwa take dawowa. An yi bikin Amira da Habu inda suka tare a shashin da mai gari ya sa aka gina musu a cikin gidansa, sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Dan Habu ya daina shaye-shayen da yake yi, ya natsu yanzu. Hankalin kowa a kwance yake ga 'ya'yansu, masha Allah, gwanin burgewa, don kowa son su yake yi. To alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Bariki Alalan Gero. Ku ci gaba da sauraron mu a wani sabon shirin namu na gaba. Ma'assalam.